Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai mai rahama mai jinƙai, wanda cikin ƙudurarsa da iyawarsa ya sake haɗa mu a wannan gidan talabijin mai albarka domin ci gaba da karatun wannan littafi a Usulus Sunna na Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Mun tsaya ne a waton inda ya yi magana akan abin da ya shahi waton barin abin da ya shahi jayayya da husuma a cikin addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma waton ita kanta sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kada a dinga buga misalai a kanta da kuma nuni akan abin da ya shahi waton a ta kawo ishkali ko kuma nan ba a yarda da nan ba, nan aka yarda da nan. Duka Imamu Ahmad ya yi bayanin cewa wannan ba aƙida ce ta Ahlus Sunnati wal Jama'a ba. Imamu Ahmad ya ci gaba da cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa min as-sunnati lazimati allati man taraka minha khaslatan wa lam yaqbalha wa yu'min biha lam yakun min ahliha: al-iman bil qadri khairihi wa sharrihi والتصديق بالأحاديث فيه والإيمان بها، لا يقال لما ولا كيف، إنما هو التصديق والإيمان بها. Yace yana daga cikin sunna lazima wadda duk wanda ya bar ɗabi'a ɗaya daga cikinta, to Allah maɗaukakin sarki baya karɓa gare sa. Walam ya ƙabalha wa yu'min biha, bai ya zan bai karɓe ta ba yayi imani da ita, to lam yakun min ahliha, ba zai kasance cikin ma'abuta ita wannan sunna ba. Shine al-imanu bil qadri khairihi wa sharri, yin imani da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri. Wanda wannan hadisin Umar ɗan Khattab ya zo ya yi muna bayani a cikin lokacin da mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo yana karantar da sahabbai addinin Allah. بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه فقال: يا رسول الله، أخبرني عن الإسلام. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari akan musulunci. A bayan ya bashi labari akan musulunci, ƙala: "Sadaqta." Sai ya ce Annabi ya yi gaskiya. Sai sahabi Umar ya ce: "Fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu." Muka yi mamaki akan sai yana tambaya Annabi kuma yana waton a lokaci ɗaya waton a gasganta shi, domin ga al'ada wanda bai sani ba, wannan labarin da aka faɗa masa baya da masaniya a kansa, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, to ta yaya zai gasganta? To shine sai ya ce: "Fa akhbirni anil iman", ka bani labari game da imani. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi labari akan imani, shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharri. Shine yin imani da Allah, shine ka yi imani da Allah da mala'ikun Allah da littattafan Allah, sa'an nan da kuma manzannin Allah, ka yi imani da kuma ranar lahira, sa'an nan ka yi imani da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri. Wannan ya nuna mana kenan duk wanda bai yi imani da waton ƙaddara ta alkhairi da ta sharri ba, to ya kasance imaninsa ba cikakke ba. Wattasdiqu bil ahadithi fihi, da kuma gasganta hadisai waɗanda suka zo a ƙarƙashin waton yin imani da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri. Wal imanu biha, da kuma yin imani da su. La yuqalu lima, ba a cewa mi yasa, kamar yadda Kiristoci ke cewa "Why God?"
Ya Ubangiji, wai God, saboda ni? Allah ba za a tambaye sa saboda ni ba. Duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi daidai ne, ka sani ko baka sani ba, ya yi maka daɗi ko bai maka daɗi ba, ka fawwala al'amari zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ba ya cutata ma bayansa, yana son bayansa shi Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka duk abin da zai yi ma bawa alhairi ne. Wala kaifa, kuma ba a tambaya Allah Subhanahu wa ta'ala da ƙaƙa abu yake. Innama huwa tasdiq wal imanu biha, sai dai gaskantawa da ƙaddaran nan ta alhairi da ta sharri. Hadisai sun zo daban-daban, waɗanda akwai hadisi wanda ya zo a cikin Sahihu Muslim, wanda hadisi ne mai tsawo, wanda ke nuni na Yahaya ɗan Ya'amur, wanda ya ce kana awwalu man qala fil qadri bil Basra Ma'adumnul Jahmi. Farkon wanda ya fara magana akan kaddara a Basra shine Ma'adu ɗan Jahabi. Shine sai ni da Humaidu ɗan Abdurrahman al-Himyari sai muka tahi muna waɗanda suka shirya yin umra. Lokacin da muka je umra ɗin nan, sai muka ce da mun haɗu da ɗaya daga cikin sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam, lalle za mu tambaye su game da wato waɗannan waɗanda ke ƙadariyawa. To shine sai fawufiqa lana Abdullahi Ibn Umar ibn al-Khattab, sai aka yi muna muwafaƙa da cewa Abdullahi ɗan Umar ɗan Haddabe gashi zai shigo a cikin masallaci. Don haka sai muka kusance sa, sai muka je inda yake. Wato sai suka ce, ya Aba Abdurrahman, ya kai Abu Abdurrahman, ya zama na an samu wasu mutane sun ƙirƙira a wajenmu, ya ƙura'un al-Qur'an, suna karanta al-Qur'ani, wa ya taƙaffaruna ilma, suna neman ilmi, wa zakara min sha'anihim, ya ambaci sha'aninsu, wa annahum yaz'umuna an la qadar, amma tare da haka suna riya cewa babu ƙaddara, wa annal amra unuf. To shine sai Imamu, shine sai ya zamana Abdullahi dan Umar ya ce, fa'iza laƙita ha'ula'i fa akhbirhum anni bari'un minhum wa annahum bura'a'u minni. Idan ka haɗu da wayannan mutanen, ka gaya musu na barranta da su, su ma sun barranta da ni. Domin lau anna li ahadihim mil'a Uhudin, da a ce ɗayansu yana da abin da ya kai girman Uhudu zahaban na zinari, fa anfaqahu, suka ya ciyar da shi saboda Allah, ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bil qadr. Allah ba za ya karɓa gare sa ba face sai ya yi imani da ƙaddara. Don haka idan muka lura a nan, yin imani da ƙaddara ta alkhairi da ta sharri waton abu ne wanda ya zama na cewa cikin rukunna na imani dole sai an yi. To mahi yawa mu gare mu mun yi yarda da ƙaddara ta alkhairi kawai, amma ƙaddara ta sharri ba za mu yarda da ita ba. Dukkansu daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki suke zuwa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa muna jarabtar su da alkhairi da sharri domin jarabawa, mu gane wane ne zai yi imani. Imamu Ahmad ya ci gaba da cewa wa man lam ya'rif tafsir hadisi, wanda bai san fassara hadisi ba, wa yablughu aqluhu, kuma bai isa ga hankalinsa ba, faqad kufiya zalika, haƙiƙa nan inda ya ishe shi ya ishe shi ya tsaya nan, wa uhkima lahu, waton ayar zamana cewa aka kyautata shi zuwa gare sa, to ya tsaya a nan. Fa alaihi imanu bihi wa taslimu lah, imani da shi ya zama wajibi gare sa da miƙa wuya, ba tare da sai lalle ya yi bincike akan kunhi da haƙiƙanin abin da shi wannan waton hadisin da bai san ainihin gundarinsa ba ya ƙumsa. Misla hadisi Sadiq al-Masduq, shine Imam Ahmad ya ce kamar kwatancin hadisin as-Sadiqul Masduq, waton Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya ce inna ahadakum yujma'u halquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa ila akhiril hadis, wanda hadisin ne mai tsawo, wanda a cikinsa Akwai nuni akan cewa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddaro mazamuwa shaƙiyi, shaƙiyi ne, wanda ya ƙaddaro mazamuwa sa'idi, ɗan aljanna, ɗan aljanna ne. Kaga wannan hadisin wani hankalinsa zai buga ya ji, to ta yaya kenan ashe? To idan haka ne, ai kamata ya yi tunda Allah ya yi ɗan aljanna, tunda Allah ya yi ɗan wuta, shi kenan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafita ga irin kwatancin wannan hadisin. Don haka shine ka ci gaba da aiki na ɗa'a Allah, kana mai neman rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala, domin dukkan abin da mutum ke aiwatarwa a kansa ne ake cika shi a kai. Idan mutum ya zamana yana aikin alkhairi, to akan haka nan zaka ga ya cika. Idan aikin sharri yake, zaka ga akan haka nan yake cikawa. To don shi ne a nan waton ire-iren waɗannan hadisai ɗin mutum ke gasganta su, su yi imani da su, sa'annan kada ya kama wasu tunani da wani taraddudi da wani aune-aune waɗanda ba sa da daɗi. Wa mislu ma kana misluhu fil qadr, da kwatancin abin da ya kasance ga shi hadisin na as-sadiqul masduq na abin da ya shahi kaddara ta alkhairi da ta sharri. Wa mislu ahadisir ru'yati kulliha, hakanan da kwatancin hadisan ru'ya dukkansu. Yan ce hadisan ru'ya shine hadisai waɗanda ke yin nuni da cewa Allah Maɗaukakin Sarki muminai suna ganinsa a ranar lahira, yawmal qiyamati, a cikin aljanna. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da haka, wasu husake a ranar lahira wato ni'imtacci na masu ganin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Allah Maɗaukin Sarki a cikin wata aya ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, ya tabbata ga waɗannan da suka kyautata kyakkyawa, za a kyautata musu da kuma ƙari. Ƙarin nan malamai sun fassara shi da cewa waton abin da ake nuhi da shi shine waton ganin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce shi ya fassara wannan ayar da ziyada ɗin nan tana nufin ru'yatullahi azza wa jal, ganin Allah mai girma da ɗaukaka. Sa'an nan da hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce innakum satarawna rabbakum yawmal qiyama, haƙiƙa ku za ku ga ubangijin ku ranar alƙiyama, kama tarawna hadal qamar, kamar yadda kuke ganin wannan wata ɗin, la tudamuna fi ru'yatihi, babu mai hana ku ganinsa, babu wani gomotso, kowa cikin sauƙi zai ga Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda wata a sama babu wani mai gomotso, babu wani mai izar juna a lokacin ganin watun wata idan ya bayyana, wanda wannan hadisi ɗin Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Da wasu wa'annan daga cikin hadisai waɗanda ke yin nuni akan ganin Allah subhanahu wa ta'ala, to wajibi ne a yi imani da su. Wa inna bad'anil asma, ko da sun daƙusa daga ji, bi ma'ana ko da jin mutum ya kasa tahammulin gane ko haƙiƙanin abin da wannan hadisi ɗin ya ƙunsa, to wajibi ne gare sa ya imani. Wastauhasha min hal mustami'u, kuma mai saurare ya baƙuntu da wannan magana ɗin, ya zan baƙo ga wannan magana, ya ji baƙon magana ce aka zo masa da ita, to wajibi ne a taslim, miƙa wuya ga dukkan nusus na Alƙur'ani da dukkan nusus na hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, babu wani daga cikinsu wanda ake yin inkari, dukkansu za a yi imani da su, domin wannan shine yin imani ɗin. Wani abu ya yi daidai da hankalinka, kaga shi wannan ba a la gubara fi. Wani abu ba ya daidai da hankalinka ba, yana buga hankalinka, sai ka yi imani da shi saboda kasancewa ka yi imani da wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ma alaihi imanu biha, babu abin da ke gare sa face yin imani da su. Wa Allah ya rudda minha harfan wahida, kada ya mayar da harafi ko ɗaya daga ciki.
Wa gairiha min al ahadith al ma'surati an thiqat, da wasu daga cikin hadisai waɗanda aka nakalto aka samo daga amintacci. Idan aka ce athiqat na ana nuhin wato adillai waɗanda ke ruwaito hadisai. Dama idan aka ce athiqatu guda kenan, shine wanda ke ruwaito hadisi wanda yake adili ne kuma ya zama na dabidi. Sai wanda ya cika waɗannan sharuɗan guda biyu, al'adilu wa dabitu, lahu sifatu dabdi wa lahu sifatu adala. Yana da siffa ta harda, hardan nan ta littafi ko hardan nan ta ƙwaƙwalwa, ga lokacin da duk an ka neme sa da wani abu yana iya kawo shi. Sa'annan kuma a lokaci ɗaya ya zama adili wanda yake yana da amana. Wal adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fi galibi sagaira wa ma ubiha fahuwa fil ayani yaqdahu fi muru'atil insani. Wanda ya cika wayannan sharuɗa shine adili, wanda ya nisanci kaba'irori, yana yawan nisanta ƙanana ma, abinda ma ya zama na cewa abu ne halal amma ana ganin kada muruwa gare sa yana nisanta sa, wannan shine ake ce ma al'adilu, adili. To sai wanda ya haɗa wa'annan ga har da ga adala shine ake ce masiƙa. To hadisai wa'anda duk aka naƙalto aka samo ta hanyar ruwaya amintattu na wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar isnadi. Al-isnadu min ad-din, walaula al-isnadu laqala man sha'a ma sha. Wato isnadi yana daga cikin addini. Walaula al-isnadu, ba don isnadi ba, laqala man sha'a, da wato duk wanda ya ga dama ya faɗi ma sha'a abin dama. To sai ya zamana cewa ba a bar abin haka ba. Lam yakunu yas'aluna alal isnadi hatta waqa'atil fitna, qalu sammu lana rijalakum fayunzaru ila ahli sunnati fayu'hazu hadisahum, fayunzaru ila ahli bid'ati fala yu'hazu hadisahum. Can da ba a amfani da abin da ya sha isnadi sai da fitina ta faru. To ga wannan lokacin ne malamai suka yi tsaye domin kariya ga sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta hanyar karewa da tacewa da tankaɗe da rairaye na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka hadisan da duk suka inganta ga manzo sallallahu alaihi wasallam, to wayannan hadisai din wajibi ne a yi aiki da su, wajibi ne a yi imani da su, ba za a yi inkarin harafi daga cikinsu ba. Wannan yana ɗaya daga cikin aƙidar sunnati wal jama'a, kuma yana cikin usulus sunna. Wa an la yuhasima ahadan wa la yunazira wa la yata'allama al-jidala, fa inna al-kalama fil qadri war ru'yati wal qur'ani wa ghayriha min as-sunan makruhun wa manhiyun an, la yakunu sahibuhu wa in asabahu bi kalamihi as-sunna min ahli as-sunnati hatta yada'a al-jidala wa yusallim wa yu'mina bil athar. Yake cewa Imamu Ahmad, wa an la yuhasima ahadan, kuma kada ɗaya ya yi husuma, wala yunazira ko munazara, wala ya ta'allama jidala ko ya koyi yadda ake yin jidali. Wannan ba manhaji ne na Ahlus sunna ba. Ahlus sunna su kan an san su waɗanda suke masu tsanaki, ba su da faɗa, ba su da jidali, ba su da tashin hankali. Abinda ɗaya an buƙatar su hujja. Iza sabata hadis fa huwa mazhabi, kamar yadda wani malami ke cewa idan hadisi ya tabbata shine hanyata. Don haka Ahlus sunna ko ina suke, idan ya zama na Allah maɗaukin sarki ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kai ka ƙari da su, amma ba sa aiwatar da jidali. Wannan manhaji ne na 'yan bid'a, don haka shari'a ta hani wannan. Fa innal kalama fil qadri war ru'yati wal qur'ani wa ghairiha min as-sunani makruhun. Haƙiƙa magana akan abin da ya shahi ƙaddara da kuma ru'ya da alƙur'ani da waninsa na daga cikin sunoni abu ne wanda yake waton abin kyama kuma abin hani gare sa. Me ake nuhi da wannan? Shine mutum ya kutsa ga tafattushi akan bincike abin da ya shahi waton abin da ya shahi waton ƙaddara, ko kuma nuna abin da ya shahi mashakil mushkilul Qur'an, ko kuma wato abin da ya shahi ayoyi waɗanda suke mutashabihat, yana kutsawa gare su. To su ne abin da an kai hani a nan, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce, huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa uharu mutashabihat fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Wannan shine malamai Rasihai ga ilmi dukkan da mutashabihai ɗin da muhkamai ɗin dukkan su suna yin imani da su, ba za su zo suna kutsawa ga abin da ya shahi mutashabihansu suna husuma a ciki, suna jayayya a ciki ba. Wannan shine. Sai Imamu Ahmad ya ci gaba da cewa anu kalamullah wa laysa bi makhluqin ولا يضعف أن يقول ليس بمخلوق. قال فإن كلام الله ليس ببائن منه وليس منه شيء مخلوق، وإياك ومناظرة من أحدث فيه ومن قال باللفظ غيره باللفظ وغيره، ومن وقف فيه فقال لا أدري مخلوق أو ليس بمخلوق وإنما هو كلام الله، فهذا صاحب بدعة مثل من قال هو مخلوق وإنما هو كلام الله ليس بمخلوق. إمام أحمد يتشي yana daga cikin mas'aloli waɗanda ya zamana cewa wa ahli sunna ya yi itikadin su, ya yi tadabburin su, wato waɗanda suke wato shine alƙur'ani. Wato ƙur'ani maganar Allah ne kuma ba halitta ba ne. Allah maɗaukakin sarki ba halitta ba ne. Allah maɗaukakin sarki bai kama da talikai ba. Haka nan wa Allah maɗaukakin sarki siffarsa ta kasance ta mahaluki, ya zamana cewa maganar Allah ta kasance halittattar abu. Don haka wajibi ne ga kowane musulmi ya yi itikadin cewa Alƙur'ani maganar Allah ne kuma ba halitta ba ce. Sa'an nan wala ya du'ufu an ya ƙula, kada ya raunana ya ce laisa bi makhluq, kada ya yi shakkar faɗar cewa Alƙur'ani ba halittarsa aka yi ba, domin shine manhaji na ahlus sunnati wal jama'a, shine manhajin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbansa a kai. Ƙala fa inna kalamallahi laysa biba'inin minhu, ya ce maganar Allah ba ta kasance mai rabuwa ba gare sa, wa laysa minhu shay'un makhluqun, babu wani abu daga wajen Allah wanda yake halittacce, babu wani abu na daga cikin siffofin Allah da zati na Allah da yake halitta ne. Yadda Allah maɗaukakin sarki ya bambanta da talikansa ga zatinsa, haka Allah maɗaukakin sarki ya bambanta da talikansa ga siffofinsa. Ko da ka ji wata siffa an ambace ta wadda kai kana da irin ta, to mujarradul musammayat ne, kamar yadda Sheikh Aminu Muhammadu Aminu Shinqiti yake faɗa a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, yake cewa duk magana, duk sunaye waɗanda aka siffanta Allah da su, waɗanda ake ganin kamar wasu halittu suna da, to mujarradul musammayat, kawai sunan ɗaya na an kai tarayya. Kama a ce hannun mutum da hannun agogo, kaga ba hannaye guda ba ne. To haka nan idan aka ce yadullah, hannun Allah, ko wajhullah, fuska ta Allah, ko aka ce qadimullah, ƙafafun Allah, ko kuma aka ambaci wata siffa daga cikin siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala, don shi ma Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa sami'ul basir, babu abin da ya kama da Allah kuma shi mai ji ne kuma mai gani ne. Ai ba halittu suna ji, ai halittu suna gani, amma shin ganin su daidai yake da ganin Allah, ko jin su daidai yake da jin Allah? Shattana baina thara wa surayya, ba a tari. Domin me? Domin kasancewa Allah siffarsa, zatinsa da siffofinsa sun bambanta da zatin ɗan adam ko mahaluki da siffofinsa. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه، سي الله فجعلناه سميعا بصيرا. الله يا نونا نن دان آدم yana ji yana gani, amma kuma a lokaci ɗaya a Allah ma yana ji yana gani. Insha Allah za mu tsaya a nan, da fatar abin da muka karanta daidai Allah shi ba mu ladarsa, abin da muka karanta bisa kuskure Allah shi yafe muna. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.